Tambayan shi ne, baba, a lokacin fada da an yi.
Yakin basasa.
Eh, haka ake kiran shi a Hausa? Eh. Yakin basasa? Lallai kam. Ok, a lokacin yakin basasa, yaya ne mutanen mu a nan, yaya ne kun doke yakin, ko kuma yaya ne kun respond ma yakin?
Inyamurai ne sun ga cewa mutanen Arewa sun karɓi mulki, su ana so a bar su a hannun wofi. To sun shiga kashe-kashe domin su karɓi mulki ya koma hannunsu. Suka kakkashe manyan Arewa, wato nan kasan Arewa duka. Sun ɗiba manyan sun kakkashe. Waɗansu ma daga can kudu an kakkashe. To abin har ya zama Inyamurai sun gudu koma gida. Hausawa da wasu kabilu da ke can kasan Inyamurai sun gudu, kowa ya koma gida. To abin ya kawo yakin basasa. To yakin ya naɗe shekaru masu kyau guda 3, amma Inyamurai ba su ci nasara ba. Domin da sun haɗa baki da Yarbawa ne a yi yakin. To Yarbawa da sun ji wuta sai sun noke, sun koma baya. Ba su iya sa kansu a faɗan ba.
A lokacin mutanenmu na nan, kabilu na nan Plateau, su sun goyi bayan Inyamurai ko kuma sun goyi bayan su Hausawa?
A lokacin an goyi bayan Arewa, ba wai Hausawa ba. A lokacin ba san cewa, to, don ba su Hausawa ne suka kawo yakin ba, Inyamurai sun kawo. To an ga su ne suka fara. To wanda ya fara buga wani shine mai laifi a wurin mai raba faɗa. To saboda haka mutane sun goyi bayan mutanen Arewa.
A lokacin mutanenmu a nan, kabilunmu a nan, suna ganin kansu Arewa ne ko kuma sun fi ganin kansu
Suna ganin kansu Arewa ne. Wato abin da ya sa ma an zo ya kawo raba kasan, domin danniya da ake mana mu sauran kabilu, ana ƙoƙari a fifita Musulmi domin Musulunci ta shiga kasan. To shine ya kawo dalilin da ya sa ma har mutanen suka tayar cewa a raba Najeriya. To a nan ne aka kawo dalilin karkasa state ɗin nan. An fara da state 12. Don da duka duka state guda uku ne. Da arewa a Kaduna, a yamma a Ibadan, a kudu kuma a Enugu.
Za ka iya tuna, baba, lokacin, a ce kaman lokacin da kana yaro, like lokacin zuwan mulkin Bature, and yadda da sun yi mulki a nan kasan, a ce kasan Plateau. Za ka iya tuna mulkin da sun yi a lokacin da suna mining da sauransu?
Eh to, a lokacin da Turawa suna mining, ka san ni na fara shiga soja.
Mic up, mic up.
Na yi soja shekara 9. An yi ƙoƙarin in ci gaba a wurin, na ce babu. Na dawo gida. Na ki sake sa wasu shekaru. Don dama in ka sa shekara 6, in ka gama 6, ka kara 3, in dai ba kana son ka kai ga retirement ba, sai ka ki sa hannu.
A lokacin Turawa, wane irin mulki ne sun yi a nan Plateau? Mutanenmu sun ga mutanenmu da daraja ko kuma yaya ne zaman da sun yi?
A kabilu ma sun fi Hausawan daraja don sauran Hausawan su ba son aiki mai zafi, suna son su samu komai a sauƙaƙe. Shi yasa ai a wancan lokacin mulkin Turawa, Mulki ne mai kyau, domin su ba su da irin wannan bambanci, ba su da kuma son kai irin wannan. To amma ka ga da abin ya zo ya fara ɓacewa, Hausawa da sun gane cewa aikin soja da aikin sanda da ba su shiga, ba su shiga. Amma daga baya da sun gane cewa nan gaba soja da ɗan sanda su ne za su zama masu mulki. Ai, a yau haka nan in ba da kuɗi ba, ba ka samu shiga soja ba. Sai ka saya. Wahalan da ake yi kafin wani ya samu shiga soja, sai dai kana da waninka wanda ke wurin ya taimake ka. Amma ba haka ba, babu.
So su Hausawa na gan kaman a nan Bokkos, a misali, Yawancin gurare sunayen Hausawa ne.
Haka. Haka.
Yaya ne abun nan ya faru haka?
Ban gane ba, kace sunayen Hausawa?
Sunayen Hausawa kamar Mai Katako, you know, sunayen gurare dai, Mai Yanga, sunayen Hausawa ne, like, sunayen an sa su
a Hausance.
A Hausanci ne. Ina ce ya kamata in an je kaman kauyen mutum, sunayen gurare su zama a sunayen yaren garin.
Sunayen gari nan da aka sassa ba Hausawa ne sun sa ba, Turawan Kuza ne sun sa.
To ya ne, don me sun sa musu ma sunayen guraren sunayen Hausa? Turawan Kuza ɗin.
Ai ko Bokkos ma da ake kira shi Bokkos, gyara shi aka yi, dama Bukus ne. Bari in gaya maka wani abu. Ko Gindiri ma da ake ce da shi Gindiri, dama Diririn ake ce da shi. Wani abin da za ka yi mamaki kenan. Diririn ake ce da shi, ba Gindiri ba. To an zo an juya shi don ya zama da sauki. Don su mission din kira Diririn ya zama su ba ma'ana wurinsu. Shi yasa suka maishe shi Gindiri.
Okay. A lokacin, a ce mu je da baya kuma, lokacin Civil War, lokacin fadan basasa. Waye ne yake mulki a lokacin a nan Plateau?
A lokacin yakin basasa, Ironsi ne yake mulki. Domin ni na soja a lokacin da an ba Ironsi anini ɗaya. Dama a saje yake. Muna bataliya ɗaya, a 4 Battalion. To, an zo an ba shi anini ɗaya. Daga anini ɗaya ya zo ya kai major. Lokacin da ya kai major, shi ne Inyamurai suka fara shirin cewa za su karɓi kasan da kowane hali.
Okay. Sai kuma
Sai kuma yaki ya tashi.
Okay. To kana tsammani baba, yakin nan ne ko kuma da abubuwan da musulmi sun fara yi a lokacin, kamar sa mutanensu a soldier da police yadda ka faɗa. Kana tsammani inda Paul Gindiri ya fara tunanin wai su za su so su mallake kasan kenan ko?
Eh, lokacin da sun, ka san, ba su farka da batun sa 'ya'yansu a ɗan sanda da soja ba, don da suna gani ba aiki ne mai kyau ba wanda shi musulmi zai yi. Sai da an yi yakin basasa suka ga cewa inda ba kaman mutanen Plateau da mutanen sauran ƙasashen kaman Bachama, Yola kenan ko, da kuma sauran Tiv da sauran kabilu nan. Don ba don kabilu ba da Hausawa ba su kai ko'ina ba. Dalilin da ya sa suka fara sa yaransu a soja kenan da ɗan sanda.
Okay. Paul Gindiri ya kuma yi magana ga Kabilun Plateau wai su haɗa kai, su yi wayo da sauri, something like that dai. Wai su buɗe idanunsu, kada su yadda su zauna suna bacci ko su kwanta, su bar Hausawa su zo su mallake su a nan Plateau. Mene kana tsammani ya, mene ma'anan wannan magana?
Ya hangi abin da zai faru nan gaba. Ai, abubuwa da suke faruwa, an ga alamansu. Ka san an fara shirye-shiryen, suna ce Maitatsine a Kano, sun yi a Jimeta, sun yi a Maiduguri. Duk shiri ne na son su mulki dawo hannunsu. To wannan bai ciwu ba. Wannan zancen Boko Haram din, ai ba wani abu ne daga ya fito daga wani wurin da ce shi Boko Haram ba. Mutane nan da muke nan, to da mulki yana hannunsu, da ya kubuce, ya koma hannun kabilu. Don da mu da Inyamurai din mu kabilu ne. To sun ga cewa kafin mulki ya koma hannunsu zai zama da wuya. Don idon mutane ya riga ya buɗe. Shi yasa sun shiga yin waɗansu abubuwa wai Boko Haram, domin su yi yadda za su karɓi mulki, sai su zare jiki su je suna kakkashe mutane. Ana gani kaman ko aljanu ne ko wani iri ne, ko daga ina suka fito. To yanzu an gane. A yanzu duniya ta gane, yanzu haka nan an riga an sa sunayen.